Dangane da matsayin Najeriya a wurinku da kuma kulawar da kuke nunawa ga lamuranta, muna roƙon Allah ya ƙarfafa ruhin haɗin gwiwa mai amfani don alheri tsakanin ƙasashenmu biyu, tare da cika burinmu na bai ɗaya wajen samar da ingantattun ayyuka ga bakin Allah. Mai girma minista, a wannan lokaci muna so mu bayyana matuƙar godiyarmu bisa ƙoƙari marar gajiyawa da kuma sahihancin ƙoƙari da masarautar Saudiya ke yi wajen yi wa bakin Allah mai rahama hidima, wato alhazai da masu yin umara, ta hanyar da ta dace da matsayin musulunci na masarautar, tare da taimakawa wajen samar da kwanciyar hankali, tsaron alhazai masu ziyartar ɗakin Allah Ta'ala mai tsarki. Masarautar Saudiya ƙarƙashin jagorancin mai lura da masallacin harami guda biyu da yarima mai jiran gado, Allah ya kiyaye su, da tabbatar da cewa kullum tana ƙoƙarin kaiwa mafi girma matakin hidima da kulawa ga alhazai ta hanyar manyan ayyuka da sabbin tsare-tsare da ke ƙara ƙarfinta na karɓar ɗimbin alhazai a kowace shekara. Hasashen Saudiya na Vision 2030 ya samar da cikakkiyar hanya ta bunƙasa dukkanin ayyukan hajji da umara, wanda ya taimaka kuma ke ci gaba da taimakawa wajen sauƙaƙa gudanar da ibadun hajji da umara cikin tsaro, kwanciyar hankali da jin daɗi. Mai girma minista, waɗannan manyan ƙoƙari, kyakkyawan shugabanci da tsari mai nagarta da jagorancin Saudiya ke amfani da shi wajen tafiyar da wannan babbar ibada, da kuma haɗin kai tsakanin hukumomin da abin ya shafa, da cikakken haɗin gwiwa da kuma hukumomin hajji na duniya, ciki har da Najeriya, sun zama abin koyi wajen tabbatar da tsaro da lafiyar bakin Allah. Muna roƙon Allah ya ƙarfafa zumunci da haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da masarautar Saudiya, da kuma albarkaci ƙoƙarinsu wajen alheri da jin daɗin al'ummominsu da kuma al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Mai girma minista, baya ɓoyuwa gare mu ba kuma yana damunmu kamar yadda yake damun masarautar ƙasar Saudiya yadda wasu 'yan Najeriya da dama ke zama a ƙasar Saudiya bayan kammala umara. Wannan ya janyo wahala wajen samun izinin bizar umara ga sauran 'yan Najeriya. Lalle wannan lamari ne mai tayar da hankali kuma ba abin farin ciki ba ne, amma muna da yaƙinin cewa ta hanyar haɗin gwiwa da hukumomin da abin ya shafa a masarautar za a iya magance wannan matsala kuma komai ya koma yadda ya dace. Na farko, za a iya kaucewa irin wannan matsala a nan gaba ta hanyar tabbatar da cewa duk kamfanonin shirya tafiya sun bi ƙa'idoji gaba ɗaya ƙarƙashin hukumar hajjin Najeriya, domin ita ce ke rajistar izinin tafiya ga mahajjata kuma ta san kamfanonin da shugabanninsu da adireshinsu. Ta hanyar cikakken wannan haɗin gwiwa da hukumomin Saudiyya da kuma aiwatar da dokoki yadda ya kamata, za a iya kawar da wannan matsala ko aƙalla a rage ta sosai. Na biyu, game da waɗanda ke zaune a Saudiyya a halin yanzu bayan umara, ana iya amfani da malamai 'yan Najeriya masu ƙwarewa da iya lallashi tare da haɗin gwiwar al'ummomin Najeriya na hukuma da ke Saudiyya domin wayar da kansu, nuna musu kuskuren abin da suke yi da kuma kwantar musu da hankali cewa ba za a hukunta su ba idan suka fito don komawa ƙasarsu. Muna ganin irin wannan mataki zai iya taimakawa wajen magance matsalar. Allah shine mai ba da nasara kuma shine masani ga dukkanin niyya. Mai girma minista, muna yi muku fatan ƙoshin lafiya da walwala da kuma zaman lafiya mai daɗi a ƙasar ku ta biyu, Jamhuriyar Tarayyar Najeriya. Kuma muna gode muku bisa wannan ziyara mai albarka, kuma muna fatan ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin hukumar hajjin Najeriya da ma'aikatar hajji da umara ta Saudiya domin cimma manufofinmu na bai ɗaya. Daga ɓangaren mu na hukumar harkokin aikin hajji ta Najeriya, muna tabbatar muku da cikakken shirinmu da kuma ƙudurinmu na yin haɗin gwiwa da bin dukkanin umarnin ma'aikatar hajji da umara a duk abin da zai tabbatar da cimma manufofin masarautar Saudiya da kuma burinmu na samar da jin daɗi ga mahajjata ɗakin Allah mai alfarma da baƙin Madina. Muna fatan cika umarnin Allah Maɗaukaki da ke cewa ku yi taimako akan alkhairi da taƙawa, kada ku yi taimako akan zunubi da zalunci. Allah ya saka muku da alkhairi, ya mai girma minista, da kuma ba ku dacewa da abin da yake so kuma yake yarda da shi, ya taimake ku wajen sauke nauyin amanar da aka ɗora muku. Allah ya ƙara muku ikilasi, nasara, aminci da kuma hikima. Haka kuma Allah ya ƙara wa ƙasashenmu Jamhuriyar Tarayyar Najeriya da masarautar Saudiya tsaro, zaman lafiya da kwanciyar hankali.
وحرسهما من كل سوء ومكروه ظاهرا وباطنا داخلا وخارجا، والله ولي التوفيق وهو نعم المولى.
ونعم النصير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.